Salma! Salma!
Ko me haka ne kamar ka tsaga mutum dodon kunne sai kira kake gani. Kaya nake canzawa. Tsaba sauri ma ruɗu har ka sa na ɗauko jakatu.
Shirya za mu tafi Kano.
Me yasa?
Saboda al'amarin naki ni na kasa gane su, kuma na kasa fahimta inda kika dosa. Salma, yau ta kai ta kawo kin fa ƙarfi na. Ban san abubuwan da kike gudanarwa ba, ban san ina da ina kike zuwa ba.
Zargina kake yi?
Ah, to ai buri yayi kama da mutum. Hakan ne yasa na yanke shawarar cewa gwara na mai da ke gaban magabatanki. Amana da suka bani na danƙa musu saboda kar amana ta kama ni bani da haƙƙi. Al'amarin naki ya kai intaha, ya zama la ilaha ula'i, tunda har kina matar aure za ki ɗauka ki fita gida ba za ki kwana ba. To ni ba zan iya ba.
To me? Dan ka da ni gida. Sai me? Me zan rasa idan na koma gida?
Kin fi kowa mura arziki na lokacin da nake da shi. Har sauri nake na biya miki buƙatunki ma kafin ki tambaya. Saboda haka yau don Allah ya sa ina cikin wani hali, ba abin da ba za ki gaya min ba. Rayuwa ce kuma daman idan kana tare da mace to ka saurari hakan kan iya faruwa a kowane lokaci. Ni dai na san abin da na miki, na miki iya daidai gwargwado. Hakkina da yake kanki na ɗauke miki, in ya so naki kuma da kika wasa, wannan Allah shi zai mana hisabi ne da ke. To, akwai kayanki na shirya miki su a akwati, ba sai kin wahalar da kanki ba.
Shi ya fi min sauƙi.
Waɗanda dai na san duk naki ne da waɗanda za ki buƙata na tattara miki. Saboda haka kina shiga kawai ɗaukowa za ki. Idan kin ɗauko sai ki same ni a mota. Ina sauraron ki.
To sai me? Ta fi nono fari. An yi gaba ta kai ni ma gobara tita a Jos. Me kuma abu miƙa hannu bayan abin tatsa ya ƙare.
Ba fa ni fa na ɓata maka mota ba, ka ji.
To waye sila? Eh? Idan ba ki ɓata rai ba na to zan kaki, waye sila?
To ba ni da talaucin ba kenan, kana tafi albashi ya kai ai dole ka tsaya.
Ta tsinke mu zuba masarauta Allah ido mu ga abin da za a shi ma magariba na ka kai. Banda ma irin bakin hali ma irin wannan. Yaushe ma zan ɗauko hanyar Kano ma yanzu? Banda bakin hali da bakin ciki irin wannan yake ne ki sani. Haba.
Talauci ai ba hauka ba ne. Kawai shikenan dan ka talauce kai ta mutane bala'i za ka samu.
Ai wato wurin nan da na same ka yana da matuƙar haɗarin gaske. Dan satin da ya wuce mutum uku aka kashe a wurin.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi.
Ai mu ganin ka ba ƙaramin ni'ima ba ne a tare da mu.
Babu komai, Allah ya sa mu dace.
Amin. Da ma a ce ni kaɗai ne ka ko da bishiya na hau, amma da yake tafiyar mu biyu ce. Mun gode matuƙa.
Gaskiya. Gaskiya tafiya da mata kam tafiya ce da ake son a ba su kula sosai. Amma kai ma ai baka hau bishiya ba. Wannan lafiya ko wani abu yana damun ki ne ko rasuwa ne akan?
A ko ɗaya babu mutuwa. Ma wani abu ma ba bara ma mutuwa ba ma.
Ai komai nisan hanya tana da iyaka.
To da yankewa za ta yi?
Wallahi mun samu mun makara, kaga yanzu lokaci ya ƙure, bakaniken ma already sun riga sun tashi. Late yanzu ko wani abu za a siya ma ba yadda za a siye shi. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma yanzu ya za a yi kenan?
Eh, zan iya yarda da kai?
To yadda kuma ta nawa Alhaji, tunda na riga na har ma muka biyo ka muka abin nan, a aminantaka sai ita ce wadda aka baka.
Ina da gidan aje baƙi, ma'ana guest house. In ba laifi sai mu je can sai ku zauna.
To shikenan, bara in sanar da ita. Alhaji ya sun tashi makanikan, amma yanzu ya ce zai mu je guest house ɗinsa zai sauke mu kwana.
Gaskiya ni ban yarda ba, wannan wani irin zance ne. Kawai da ganin mutum rana ɗaya ni gaskiya ba zan iya bin sa ba.
Kamar ya wani irin magana ne kike faɗa ka?
A to ka je ka kama mana hotel mana, ga hotel nan duk gari ko ina. Gaskiya ni ba zan
Kike ne miki diska na a gaban mutane bana. Duk mutumin da ya ɗauko mai zo mana wani abu kuma ki rinka wannan maganganu.
A'a, ni ba zan yarda ba kawai.
A
Wani rashin mutunci ne wannan ne?
Ai yadda ce, rashin yadda ce kawo ni a wannan hali.
za mu iya tafi.
A ba ke da ni ba kenan, kina nufin ba ke da ni ba kenan ko?
To ya ni zan tafi da yakon na ɗan To.
A da zaki a za mu je.
Feel free. Wannan guest house ina ne.
To,
Nakan zo idan ba ni da wani abu mai muhimmanci.
eh,
Feel free, kar ku damu, komai akwai na buƙatar ɗan adam. Sai dai da safe ina ganin zan tura driver su tunda ya san wannan guest house ɗin sai ya ɗauke ka to your car. Zan ba shi dama ya zo da mota.
to,
Sai a je a duba a ga menene matsalar ko?
to Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa.
A ba abin da za mu ce sai dai Allah ya biya ka.
A babu komai, zumunci kar ka.
Allah ya saka da alheri, wannan abin ai ba ƙaramin taimako ba ne. Zan zo insha Allah kafin a kammala gyaran da safe mu haɗu mu sallama kafin mu ci.
Eh, kar ka damu, zan yi ƙoƙarin yin hakan, amma da yake mutane ne da ni da yawa da gobe zan yi meeting da su, shi yasa nake ganin maybe ba zan fito da wuri ba ne. Zan wuce wurin, zan je office.
Eh to a ƙoƙarta ɗin dai.
Wai kai kuma malam me ya kai ka haka? Da ganin mu akan titi shikenan kawai sai ka kawo mu ka riƙa mana shi wai kai taimako.
Ya haƙuri ranki daɗe, ba shi shigi ne muku ba. Mutanen kirki sukan bayyana kansu wasu lokuta. Kuma ko dan darajar ki, ko mata kuna da buƙatar adana ku. In shi namiji ne shi kaɗai, in ya kwana a mota ma ba laifi ba ne.
Wannan irin baƙin ciki ne da mugunta haka. Sai ki nuna min halinki.
A ya haƙuri, ya haƙuri, kar ka damu.
Gani kawai ni bacci nake ji, a nuna mana ɗakin namu kuma ga
Bismillah, mu je ciki, bismillah, mu je, mu je, bismillah. Bismillah.
A suke shige tunda ke kike ba mu umarni.
Sai haƙuri da su, a ringa haƙuri, a ringa haƙuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Na gaji wallahi. Da yanzu fa muna dajin nan fa a tsaye. Wataƙila ma wani mugun dajin, naman dajin ya cinye ki.
Ai dama haka za ka ci.
Wasa nake yi ai, daga wasa.
Allah sarki mota. In fa ta gama gaskiya za ta ji wani iri. Ba za ta ji daɗi ba.
A wannan karki damu, zan san maganganun da zan faɗa wanda ba za su tada hankali ba. Ba wanda zai ji.
Allah ya sa.
Yawwa.
Ni fa yunwa nake ji.
Yunwa. Ko da yake na ga da za mu karya kwana, na ga wani mai nama. Bara sai na samu miki tsire a wurin.
To kai ba za ka ci ko kenan?
To zan samu hadda ni.
In fa baka dawo ba, na san dalili.
To idan na je kan dawo mutu a can.
Allah ya
Assalamu alaikum. Kin kwanta? Salma. Salma. Sai ki zauna sai ki ɗan ci abin kaɗan. Yawwa. Ai da har na je tasha zan gudu wallahi. Kawai sai wata zuciyata ta bani kawai na ji na ɗan tausaya miki in dawo. To sai ki ci naki a nan, ni zan ci nawa a falo. Ki baccin ma sai ki yi ke kaɗai a nan, ni na kwanta a falo kawai. Sai da safe.
Sawa. Dama ina son magana da kai. Ka san na riga na tashi cikin maraici, ban da uwa ban da uba kamar kai Said. Idan ka maida ni gida na san mami ba za ta anshe ni ba.
To ai kowa da kika gani a nan Salma shi kaɗai ya zo kuma shi kaɗai zai koma. Ba kanki farau ba.
Abin da ya faru ka yi haƙuri. Komai ya wuce don Allah.
Kamar ce kamar yadda na manta. Yanzu idan ka rabu da ni, ina zan sa kaina?
Wannan babbar kuskure kenan. Ai yarda ma da kalaman da kike gaya mun a yanzu wani abu ne na daban. Bari in gaya miki, maganganun nan ma da kike yanzu a kusa da ni, baki san irin baƙin cikin da nake ci a zuciyata ba. Hukunci na riga na yanke. In yarda da ke? Ai tun da ban san ranar mutuwata ba, haka zalika abin da nake a kai haka yake daren dam, babu canjawa ko da misƙala zarratin. Ba ƙofa na ji ana buga ba ne? Eh?
Ba ka da ido ne, je ka duba.
Yes. Mutum yana zaune kamar gunki, ana magana amma ba zai iya tashi ba saboda baƙar zuciya ya buɗe ƙofa. Yes. Ah, Alhaji. Bismillah, bismillah. Bismillah. Allah sarki. Tashi lafiya?
Ya gida. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ku za a ce kun tashi lafiya?
Allah sarki.
Ai, na ce baƙi sun kwana ba a duba su ba.
Gaskiya ne.
To sai na fita ofis, sai na samu break na awa ɗaya.
Ikon Allah.
Sai na ce to bari in zo in ga ya kuka kwana.
Allah sarki.
Amma kuma mai ɗakin na duk ta bi ta damu, ta ce an yi baƙi ba a duba su ba.
Allah ya saka da alheri.
A ba ko ita ma.
Wato ita ma tana gida amma hankalinta yana kanmu.
Ranki ya daɗe, an tashi lafiya? An ranki ya daɗe.
Ba kya ji ne ana miki magana ne?
A'a, ka ga malam, dakata. Magana fa da zan ba ita za ta kashe wutar da take jikina ba, ka ji ko? Saurara mu, a saurara mu.
Sai haƙuri ma Alhaji.
A ai halin su ne, mun saba, ba damuwa.
To shi ke.
Abin da nake so da kai shine kawai zan jira ka a waje, sai ka zo mu je in haɗa ka da bakaniken da zai gyara maka mota ko?
To shi kenan.
Sai ka samu abin nan.
To na gode. Na gode. Ai rashin mutunci. Wani irin rashin mutunci ne da rashin kunya wannan haka? Kina neman ki diska na a gaban mutane.
To
Saboda ke baki da mutunci sai ki nuna halinki. To daɗin ta dai za mu yi hannun riga da ni da ke yau, babu ni babu ki riga da ni.
to shine me sai me dan mun raba hannun riga.
Kin yi asara.
Ci gaba dai.
A ina magana ci gaba tun da
Je ka, ai ƙarshen ta da alama ma dai kamar maula kake.
a'a, duk abin da zaki faɗa sai dai ki faɗa.
In ya baka kama raba.
Gidan ku dai yau ce na kai ki Kano. Abuja babu ke babu ita kuma ba aure. Salma. Salma.
Sai tafiya ta zo ƙarshe tare da kai. Ba abin da idona baya so ya gani tamkar ka. Kada ma ka ce za ka tsaya nema na, na riga na yi nisa, ko ka bi ni ba za ka taɓa ganina ba. Na so ka a baya, na daina son ka har abada. Sai wata rana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na daina san, na daina san ka har abada. Na daina san ka har abada. Sai wata rana.
Garin ya haka ta faru?
Wallahi ban sani ba.
To da ta gudu yanzu ina za ka je ka nemi ta?
Ni Alhaji ma ba ni ba ma maganar neman nata nema Alhaji ya saka gabana ba. Ni yanzu na yanke shawarar kawai zan tafi na ga iyayenta halin da ake ciki.
Haka ne. Amma babban bakin ciki na shine da aka samu wannan akasin a gidana.
A'a, wannan haka Allah ya kaddaro, kuma kar ka damu kanta, ba yau ta fara ba. Can ma inda muka taho halinta ne, kullum za ta daga in zo gida ba ta nan, ko tana can gurin kai abubuwan da ya sai dai a hankali kawai. Na haɗa ka da shu'umar mace sai dai kai haƙuri.
Allah ya sauke. Wannan sai ka ji for evidence.
A ai da mun ga da zan bar ta kawai a wurinka ne.
A'a, to ni ne mai ita. Wannan abin da ya shafe ka ne.
To shi kenan. Zan koma.
Allah ya sauke. Sauka lafiya.
Na gode.
Allah ya sauke.
Na gode.
Ya samu dace.
Amin amin.
Wato Alhaji, jiya yarinyar nan ta yi min waya, ta ce suna tafa yau.
To, to,
Tun safe nake ta baza ido kaga shiru har yanzu.
a sai miki waya jiya?
Ta mun waya wallahi, ta ce suna nan tafa za su zo gidan.
To Allah shi kawo mana suna.
Amin amin.
Ai yana da kyau da su zo su leƙa mu mu dinga sanin me suke ciki.
Wallahi kuma na sake buga wayar yau da safe ɗin nan ma a rufe na ji wayar ta na ce to ko kuma sha'anin ta ko ya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Shigo, a shiga ma ga sun zo. Eh.
A sannu da zuwa.
Faɗa daidai.
Sannu sannu.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu. Alai Sa'idu. Sannu da zuwa.
Baba.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Na kwana.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Wuni lafiya?
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya? Yanzu nan baban ku take maganan cewa ta bugo waya cewa za ku zo.
Alhamdulillah. Allah sarki, gaskiya ne.
Ina Salma?
Eh to, daman abin da ya kare kenan. Baba, Allah cikin ikonsa yarinyar nan mun tafi da ita Abuja.
Haka.
Kuma yanayi na kyautata da jin daɗin rayuwa babu irin wanda ba a mata.
Babu shi.
To Allah cikin ikonsa abu kamar rashin lafiya sai ta fara wasu ɗabi'u marasa kyau marasa amfani.
Subhanallah.
Tana faɗa min maganganu yadda suka ga dama. Tana yin waɗansu halayya da zage-zage. Abu dai ba ta komai, ba ta ganin girmana da darajata. To, na yi ƙoƙarin na ga cewa na daidaita ta, na ɗora ta a hanya, amma abu ya gagara. To, zuciya ba ta da ƙashi. Na ga ni ba zan iya jurewa ba tunda ina jin gaba ɗaya bai fi kwana 7 dai tunda aka kai ta gidan nan muka zama farin ciki da ni da ita ba. To, rana ɗaya na ce mata to ta shirya za mu tafi Kano in kawo ta saboda yadda aka bani amana in maida ta. Idan Allah ya sa ta samu miji to sai ta yi aure.
To dakata, Alai Sa'idu. A Indo! Indo!
Na'am.
Taho.
Yana son.
Salamu.
Eh, Alhaji Sa'idu, maimaita abin da kace.
To, Salma dai tana waɗansu halaye marasa kyau. Halayen waɗanda ya zamanto cewa ba ta ganin girmana, ba ta ganin darajata, ba ta ɗauke ni a bakin komai ba, abin da ta ga dama shi take yi, banda baƙaƙen maganganu ba abu wanda ba ta yi. To, na gani cewa ni ba zan iya jurewa ba. Na yanke shawarar na ɗauko ta na da ita gabanku saboda ni na sawwaƙe mata. Idan Allah ya sa ta samu miji sai ta yi aure. To akan hanyar namu kuma halin nata ne da take sai ta ci gaba, sai ta gudu, ta neme ni, na neme ta na rasa ta, ba takarda ba ruwanta da ni, kar neme ta ba wa. Saboda haka ni na ɗauka ma tana nan gida ma.
Dan Allah dakata, wannan ai zancen banza ne. Har kake zancen wa in ta samu miji ai mata aure, yo iska za mu auren?
Ai na ɗauka momi ko tana nan cikin ɗaki ne ma ta riga ni zuwa ma.
Au, muka je muka ce can muka ɗauko ta muka kata cikin ɗakin muka ajiye? Kai da ka taho da ita, me dalilin da yasa baka kula da ita har ka kawo mana hannu kamar yadda muka baka hannu da hannu ba?
Alhaji Sa'idu.
Ha.
Dakata, dukkan mu ba yara ne. Dukkan mu ba yara ne. Lokacin da muka baka yarinyar nan, ai hannunmu da naka muka baka. Kuma kar ka ɗauka cewa ba mu san halin da ka shiga ne ba. Wanda ya saba kama kuɗi masu nauyi, eh? Kana kashe kuɗi masu nauyi a ce kuma yanzu babu. Za ka iya ɗaukar yarinyar nan ka sai da ita.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Na sai da Salman baba?
Ai.
To, menene riba ta ni?
Ya wannan ma zancen banza ne Alhaji. Yaya ma za a iya zo mana tsinken shi ya ce mana wai yarinya ta gudu? Me yasa ba zai nemo ta ya kawo mana ita ba? Sai ka ce wata kaza, yo ko kaza ce ta bata ba a nemo ta ba bare dan mutum.
In ka sai da yarinyar nan ne da nufin ka ƙara jari, to ka mai musu da kuɗinsu, ka dawo mana da yarinyar mu.
Wallahi tallahi billahi lazi.
Kaga dakata, ba wani rantsa-rantsa da za ka yi mana. Kawai guda muka baka guda za ka kawo mana. Ko ya ko kuma in ba haka ba wallahi Alhaji zan haɗa shi da hukuma dan ba zan yarda ba.
Ka je ka kawo mana ita kawai. Dan ba iska muka baka bai.
To amma yanzu baba duk maganganun da na faɗa ba za a yarda da ni.
Yaushe za mu yarda da kai?
Ba mu yarda ba. Mu yarda ba, yar mu muke so.
Eh? Kawai ka shiga talauci ka zo ka wuce akan Allah ba shi ke ɗora ma bawan shi talauci ba.
Ƙwarai da gaske gaskiya ne. Amma an ce tuna baya ma ai wani abu ne.